Cewa ai istafaituka li wahayi wa risalati, na zaɓe ka saboda wahayina da kuma manzanci na. Wasu ka ce wa khalaqtuka, duk dai magana tana koma zuwa ga abu ɗaya ne. Sai ce idhab anta wa akhuka bi ayati. To daga cikin aikin da zan maka shine bayan Allah gama addada masa abubuwan da ya masa ni'ima, ƙari akan abin da ya roƙa, shine Allah ce to abin da za a yi shine idhab anta wa akhuka, da kai dan uwanka ku tafi, wala tani bi ayati, ku tafi da ayoyina. Daga cikin ayoyin shine wanda Allah ya fara nuna masa ko hannu, sanda da sauransu. Wala taniya fi zikiri, kada ku sanyin gwiwa game da ambatona, shine wala taniya fi zikiri, ay la tad'ufa fi amri risalati, kada ku yi sanyin gwiwa a wajen al'amarin saƙo da ku yi shi ne mene bil jiddi, ku yi sa ƙwazo a cikinsa. Jama'an fahimci wannan ko? Domin asalin alwanu, alwana kai, alwana asalin ma'ana shine ad-da'af wal futur, shine mutum ya samu rauni ko kuma yana cin abin ya kasala ta kama shi daina wannan abin. Jama'a kun fahimci abin ko? Ko kuma gajiya ta kawo mutum shine alwana. To ku je ku yi aikin manzancin nan, ku isa da sako ba tare da sanwa ba, ba tare da sanyin gwiwa ba, ku yi duk rikicin da aka yi, ku dai ci gaba da yin haka din. Allah ce idhaba ila fir'auna innahu daga, shine wannan sako da aka fara masa. Ku je ku samu fir'auna ku ce masa innahu daga, lalle ya zaki ya wuce iyaka. Ina fatan fahimta. To wannan magana a cewa fir'auna wannan magana a gaya masa, ko da gani mai sauƙi ne? Yanzu kaman ka samu wani shugaban ƙasa ne a zalimin akwai shi, ka je ka ce yallaɓai, eh, Allah ya ƙone in gaya cewa ka wuce iyaka. Ina fatan fahimta. Kaga ba za shirya ba. Yawwa, to za mu zo mu ji cakwakin da aka yi, ana mashi wa'azi, ana tarka-tarka da kayaniya ko kawai da aka ringa yi akan wannan wa'azi. Za mu zo mu ji insha Allah ta'ala da sharrori da ya kulla da makirci na 'yan siyasa. Za mu ji darussa game da sharri da makirci da strategy na 'yan siyasa wajen lalata duk da'awa da don zai tsaya akan gaskiya ko ya ga masu gaskiya sai sun faɗa da shi. Allah sa mu dace. Za mu kwana a nan, lokaci ya ƙure insha Allah ta'ala, sai in Allah kai mu gobe kenan. Abin da ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu ka yafe mana da kurakuran mu duk ka yafe mana ya Allah. Ya Allah, dukkan mu nan da muke wajen nan da masu sauraron mu ta kafafen yaɗa bayanai da wanda bayanan za su kai gare su, muna da buƙatu gare ka ya Allah. Allah kai kuma mawadaci ne mai shi mai bayarwa dare da rana, ba abin da ke tauye arzikinka. Allah ka ba mu duk abin da muke roƙonka ya Allah. Allah ka biya mana buƙatunmu gaba ɗaya ya Allah. Masu fama da matsaloli cikinmu duka muna da matsaloli da koke da muke, sai Allah kai mana maganin matsalolinmu gaba ɗaya. Allah ka yi mana damuwarmu ya Allah. Ya Allah, wannan ƙasa tamu musamman yankin namu na arewa, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kawunanmu, babu zaman lafiya, ga sace-sace, ga kaza, ga fitina. Ya Allah kai mana maganin matsalolin ya Allah. Allah kai mana maganin matsalolin ya Allah. Allah muna addu'a ta musamman ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. To Allah muna addu'a ta musamman ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, kuma muna roƙonku kuma mata in ku zo buɗe baki ku yi addu'a ga Allah ya sa Dr. Idris Allah mafita a cikin rayuwarsa. Waɗanda suke haɗa mai sharrin maƙiyansa su kuma ya Allah ka gaje da su, ka tozarta su ya Allah. Allah ka yi mafita shi su kuma maƙiyansa da masu hannu a ciki, Allah ka fi mu sanin da kai da su, yanda kai da maƙiya masu da'awa na baya, Allah ka haka da waɗannan mutanen. Allah ka ba mu zama lafiya. Ƴan uwanmu da ke Falastini kuma suna fama da matsala, Allah ka yaye musu, ka kawo sauƙi a ciki. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa janna makoma gare mu. Iyayenmu da suke kwance a kabari maza da mata, kakanninmu maza da mata, malamanmu da suka gabata don suke rai, Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka gafarta musu suka rasu da rai, Allah ka gafarta musu, ka sa aljanna mutum kuma gare su ya Allah. Ƴaƴanmu Allah ka shirya mana da su da ƴaƴan musulmi gaba ɗaya. Matanmu kuma Allah ka tsare mana su, ka shimsa musu kunya da biyayya a gare ka ya Allah. Subhan Allahumma Qasim lana min khashyatika ma taqulu bi baina baina ma'asatika wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka.
Wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana waj'alhu waritha minna ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله. Akwai magana.